Turƙashi, Bilal Billa ya sha da ƙyar a hannun mutanen Zamfara. Aminu Warkal ya yi kaca-kaca da iyalan Buhari. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa wasu fayafayen bidiyoyi da aka hango inda suke ta yamutsa hazo a masana'antar TikTok. Inda a yanzu muka hango wannan shahararren ɗan celebrity ɗin nan, wato Bilal Billa, inda ya garzaya jihar Zamfara domin ya gudanar da wani show. To fa a wajen ne dai ya samu baƙin jini, ko kuma dai aka samu wasu maƙiyansa inda suka fara jefo masa ruwa fiye wata da dai sauransu. Inda har ta kai ta kawo yanzu 'yan masana'antar TikTok inda suka fito suke ta tofa albarkacin bakinsu bisa wannan abu da ya faru da Bilal Billa. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Bila Zamfara.
Yo, yo, Naija.
To ya kaji Zamfara?
Wallahi Zamfara alhamdulillah, abu yayi kyau, mutane sun nuna soyayya da sauransu, duk da dai wasu sun so su dan bata abun, amma I don't care. So sai dai mu ce alhamdulillah, kuma za mu dawo next time insha Allah. Anytime.
To me za ka ce ma sarki yaƙi?
Sarki, ai sarki sarki ne. Sarki ya gama Zamfara komai.
Gaskiya ne.
Insha Allah kuma za mu dawo fa.
Za ka dawo kenan.
No be lie.
To abin da ake cewa ya faru, to me za ka ce kan shi?
Na me fa?
Wanda ake ce an yi jifa a wurin.
To me yasa kai ba jefe ka ba?
Eh, to ni ma an jefa.
Saboda baka kai bane, in ka ga an jefa mutum ya kai ne, ka gane? Amma jifan ba matsala bane, I don't care.
An jefe
Ba zai taba ni ba, ko dutse za su wundo duka. Wallahi ba zai, ku zo ku ta jifa, ba abin da zai mu.
Gaskiya ne.
So ya shine.
Every disappointment is a blessing. To Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin ya Allah.
Thank you.
Kuma za mu dawo fa.
Za ka dawo kenan.
No be lie.
To abin da ake cewa ya faru, to me za ka ce kan shi?
Na me fa?
Wanda ake ce an yi jifa a wurin.
To me yasa kai ba jefe ka ba?
Eh, to ni ma an jefa.
Saboda baka kai bane, in ka ga an jefa mutum ya kai ne, ka gane? Amma jifan ba matsala bane, I don't care.
An jefe
Ba zai taba ni ba, ko dutse za su wundo duka. Wallahi ba zai, ku zo ku ta jifa, ba abin.
An jefi Bilal Billa jiya a garin Zamfara yana cikin live show ɗinsa. Farin ciki kai da haka ko kuma baƙin ciki kai da haka? Kai mai farin ciki, ka tsaya ka saurare ni, kai da kake farin ciki, ka tsaya ka saurare ni. Abu na farko shine ku duba yiwuwar faruwan haka zuwa gaba. An yi na farko, an yi na biyu, an yi na uku, abin ya zamto kamar jini ma ya saba bibiyan mu, mun saba ganin irin wannan abin. Amma ya kamata a ce a fito a taka abun birki saboda faruwa haka zuwa gaba. Yanzu kai da kake da celebrities, gwani wanda kake da buƙatar kallonsa, wanda kake buƙatar ku ido da ido da shi a gurin live ɗinsa, ya zo ya nishaɗantar da ku, sai ya zamto cewa ya zo gurin naku, kai kana cikin murna, kana cikin ganin gwaninka wanda kake so, sai kuma wasu daga cikin ku ɓata gari suka sa jifa, suka ɓata taron gaba ɗaya. Dan Allah ya za ka ji a ranka? Ba za ka ji daɗi ba. So haka shine abin da ya faru jiya a garin Zamfara State. Mutane suna gaba suna jin daɗi, wasu daga baya sun zo suna ta jifa. Mutanenmu sun waye da jifan celebrities da sunan wai yanzu wayewa ce. Asalin ba wayewa ba ce, jahilci ne. Kun manta da ayar da Allah yake cewa wa karramna bani Adama? Allah subhanahu wata'ala da kansa ya girmama ɗan Adam. Abu na farko shine idan ba kwa son mutum, kada ku bari manajojin taron su gayyato muku shi, shine kawai magana. Kar ku sake a gayyato muku shi, kawai shine. Bilal Billa ba wani na fito ina kare shi ba ne ko makamancin wannan ba. A'a, inda ka san ba a san ka, kada ka je, baka da ba shi da amfani a gurinka. Yanzu Bilal Billa ko me aka ce za a bashi a duniya, a ce ya shigo Kaduna ya shigo, wallahi ba zai zo ba. Saboda me? Ya ɓata gurin ne.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Aminu Warkal ya yi kaca-kaca da iyalan Baba Buhari, wato tsohon shugaban ƙasa. Inda dai ya fito yake magana akan cewar fa gaskiya iyalan Baba Buhari fa suna cikin wani hali. Bisa yadda aka hango ko kuma dai wasu malamai inda suka fito suke ta magana akan cewar fa Baba Buhari ya yi abubuwa da yawa kafin ya sauka, kafin kuma Allah ya karɓi ransa. Domin ko fa ya tsola tsiya a Najeriya. Inda dai a yadda jita-jita da ake ta ji fa ko kuma dai tabbacin cewar fa Baba Buhari kafin Allah ya karɓi ransa ya je ya samu shugaban ƙasa, wato Baba Bola Ahmed Tinubu, da dan Allah kada a kama muƙarrabansa, domin kuwa an san dai an yi badakala da kuɗi, amma da Allah kada a kama su. To masu sauraron mu, akan hakan ne dai Aminu Warkal ya fito ya tofa albarkacin bakinsa. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya Ubangiji, kar ka sa mu tsufa kuma mu mutuwa irin ta President Muhammadu Buhari. Ya Ubangiji, Allah ya sa lokacin da za mu bar duniya ya kasance al'umma mu alfahari suke da musu ne mana addu'a da fatan alkhairi. Wato Allah ya gaskiya. Buhari ya nemi ya zama shugaban ƙasar Najeriya tun daga 19 har 2015. Da a ce Buhari ya iya yin haƙuri, ya yi da cewa mulki ba alkhairi ba ne ba, da ya nema so ɗaya, ya nema so biyar, ya nema so uku, sai ya haƙura. Da Buhari maybe in ya koma ga Allah, 'yan Najeriya sai su dinga ziyartar su da mai addu'a da fatan alkhairi. Amma yau Buhari ya yi shugaban ƙasa, idan zaka tara mutum 195, Allah isa suke mishi. Buhari 'yan Najeriya sun zaɓe shi sama da kowa a duniyar nan. Ba a taɓa mutumin da duk Najeriya sai da aka haɗu da Kirista da Musulmi suka yarda cewa wannan mutumin kirki ne mu kawo shi ba irin President Muhammadu Buhari. Ba a taɓa kuma mutumin da ya gallaza wa 'yan Najeriya, ya seta musu gadar zare, ya yi musu trap ɗin da har gobe muna ciki. Ya samu dama daga shekara 4n farko, duk abu kai in ka zage ba ake kamar aka zage sama. Haƙuri ake ba mu, ake danne mu, ake ce mana ya haƙuri, Buhari ne, PDP ta rusa ƙasa. Aka zo aka ce su Saraki, su ɗan Baucin nan sun hana komai, su Dogara. Aka roƙi 'yan Najeriya su bai second tenure, Buhari ya second tenure shekara 8, nothing. Ƙarya, zambacin amana, sata. Wallahi ba a taɓa matsiyatan barayi maciya amana ƙasa ba irin cabinet ɗin shugaban ƙasa President Muhammadu Buhari. Mutane sun san su yanda suka zo, yau ga halin da suka zama. Ko da ba ina jin haushin Tinubu ba saboda wasu policy ɗin shi ko Buhari shine seta mana, ya ɗora mu a cikin abin da Tinubu ya zo ƙara samu. Yau Buhari, matan shi da 'ya'yan shi, kalla abin da suke faɗi. Matar ba take faɗin cewa wai cutar yawan shan magani na sanyi. To Buhari da ba fasiki ba ne ba ko mazinaci ba ne ba. Shaidar da aka yi Buhari tun yana aikin soja can mun shaidan mutumin kirki ne, nagartacce ne. Amma kalla abin da iyalin shi yake faɗi. Mafi kololuwar shaida ce ta fito daga matarka. Yanzu shin ba kololuwar mafi tonon asiri a ce fito daga iyalinka? Ai malamai suka ce wa man satara almu'minina satara Allahu lahu yawmal qiyamati. Ai ta rufa mishi asiri ma, ku koye zancen nan, ba ma sai an ji ba. To ga matar Buhari, ga dan Buhari, ga abin da suke faɗa Buhari. Mata ta ce ya sha maganin sanyi ya mutu. Ya kuma ta ce ana yin signing ma sau da dama President Muhammadu Buhari ma bai sani ba. Wannan yana nuna incompetent, grossly incompetency kenan. Bara mu daina nema wa Buhari afuwar 'yan Najeriya ba. Na yi tunanin cewa 'ya'yan Buhari da suka rubuta littafi za su rubuta littafi su roƙi 'yan Najeriya gaba ɗaya ne ya haƙuri. Duk satin duniya su fito su kafa kyamara. Amma sun yi kuɗi, sun yi arziki, Buhari ya saba musu mazaje masu kuɗi, sun aure su, suna nan suna morewa, sun ci, suna more daular talakawa. Za a tashi Buhari ran tashi alƙiyama. Tun a duniya matan Buhari, kalla abin da mace take faɗi. To ina ga idan an yi fa'iza na fi kafi sura fala an saba bainakum yawma izin wala tasalu. Ba ma magana ma a ga dan Buhari kenan. Ba magana ma a ga matan Buhari, domin ga recommendation ɗinta nan a duniyar nan. Allah ka ba mu mata na gari kuma ka ba mu iyalai na gari. Ya Ubangiji, ka sa mu tsufa mu koma ga Allah, tsufa na kirki, mu koma ga Allah ana maruma, ana ƙaunar mun, an tambayi iyalan mu su faɗa alkhairin da suka sani tattare da mu.
Masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda wannan shahararren upcoming artist, wato Bilal Billa, ya sha da ƙyar a hannun mutanen Zamfara bayan da ya je suka dinga jefo masa fiye wata da dai sauransu, bisa dai yadda yake acting ɗinsa wasu mutanen ba sa so. Sannan kun ga yadda Aminu Warkale ya kace-kace da iyalan Baba Buhari bayan da ake ta magana akan cewar gaskiya fa iyayen Baba Buhari sun yi badakala da kuɗi a lokacin mulkinsa, to gaskiya fa ya kamata hukuma ta zo ta kama su. Inda dai akan hakan ne dai Aminu Warkal ya fito yake ta magana.
Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,